Rahotanni da ɗumi su a yanzu haka da suke iske mu, ƙungiyar nan ta ECOWAS ta ƙudiri niyyar sake ɗaukan wani mataki a kan jami'an sojojin Jamhuriyar Nijar kan watsi da wa'adin kwana 7 da suka ba su kan su mayar da shugaba Muhammad Bazoum kujerarsa, amma hakan ta ci tura. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Ƙungiyar ECOWAS za ta gudanar da taron ƙoli kan Nijar a Abuja. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta ce za ta gudanar da taron ƙoli a babban birnin Najeriya da ke Abuja a ranar Alhamis ɗin nan da take tafe domin tattauna batun Jamhuriyar Nijar, inda aka yi juyin mulki aka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum akan kujerarsa. Wakilin BBC ya ce a ranar Lahadi jagororin juyin mulkin suka yi watsi da wa'adin da ECOWAS ta ba su na su mayarwa da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kujerarsa ko kuma su fuskanci matakin soji. Amma hakan dai ya ƙi yiwuwa, sun ƙi mayar mai, wanda wa'adin ya cika a wannan Lahadin da ta gabata. Inda a yanzu haka ƙasashen Burkina Faso da Mali sun ce za su tura tawagar haɗin gwiwa domin nuna goyon baya zuwa ga Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai su kuma ECOWAS ɗin sun ƙudiri niyyar sake yin zama domin tattaunawa da gano bakin zaren kan yadda za su sake ɓullowa sojojin juyin mulkin Jamhuriyar Nijar ɗin, bisa jagoranci na shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, wanda suka fitar da sanarwar za su yi wannan zama a ranar Alhamis ɗin da take zama 10 ga watan 8 2023 domin sake ɗaukan wani matakin kan watsi da suka yi da wannan sati guda da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta bawa Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda dai mai sauraro kuka sani, ƙungiyar ECOWAS tun a fari ta bawa shugaban sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin sati guda kan ya mayarwa da shugaba Muhammad Bazoum kujerarsa, amma dai wannan Lahadin ne sati gudan ya cika, amma shugaba Muhammad Bazoum bai samu ya amshi kujerarsa ba ta hannun Janar Tchiani, wanda Janar Tchiani dai a yanzu haka ya ci gaba da naɗe-naɗe, wanda hakan yake nuni babu wani batu ko kuma koma baya akan bada wannan mulki nasa, wanda a yau ma da muke kawo muku wannan rahoton, a ɗazu haka ya naɗa wani sabon Firayim Ministan riƙon ƙwarya a ƙasar, yayin da ECOWAS ɗin take ta yunƙuri don ganin ta jawo da shugaba Muhammad Bazoum kujerarsa. To wannan kenan, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai, da ya zawowa da Jamhuriyar Nijar ɗin zaman lafiya, kwanciyar hankali da tattalin arziki. Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkakakku, nagartattu, tsarkaka. Allah ka shiga cikin wannan lamari na Jamhuriyar Nijar ɗin da ma Najeriya da take shirin afkawa, wanda masana sun alaƙanta wannan lamari da koma baya in muddin za a yaƙi Jamhuriyar Nijar ɗin, hakan ba zai zama da haifar da ɗa mai ido ba akan wannan lamari. To Allah ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame a cikin wannan lamari. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ɗan kaɗan daga cikin rahoton da muke ɗauke da shi a wannan rana da kuma wannan wuni. Sai ka biyo mu a sannu a hankali domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.